Sabo, Alhamdulillah, ya gari?
Injiniya, aiki. Ya rana.
Alhamdulillah.
Sannan ku da wuta.
Wayan nan fa?
Eh, akan su daman na zo ne mu yi magana, 'yan uwana ne daga karkara can suka Eh.
Ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa.
Kai Gambo. Wai shi Sabo me yake nufi da mu?
Ai shine ni ma na je na cewa ya zo yi magana akan mu. Kan fa Sabo yayi cinikin mu fa.
Kamar yayi cinikin mu?
Na ji yana suna magana akan mu. Me yake nufi?
Haba, sayar da mu. Kai yanzu Sabo har yana da wayewar da zai zo ya ɗauke mu ni da kai ije ya sayar da mu.
To, yayin nan dai na gani ya zo.
Shi kansa injiniyan in ka duba ya yake kaga fa. Ina ya ga kuɗin da zai iya sayan mu?
Shine ni ma abin da na gani yanzu.
Yanzu abin da mu dai zuba musu ido mu ga iya
Zuba ido mu ga me yake nufi.
Ina jin ka, Sabo.
Injiniya, wannan sun zo daga ƙauyen mu ne.
Eh, na ga alama.
To sun zo neman dan na abinci ne. To shine na ce mu taho da su, na ga dai babu inda za mu je da su su samu aiki dole.
Wannan muna tare ai, ba matsala mai kankana.
Yawwa, to shine injiniya ne muka zo ko da ɗan aikin nan sai a ɗan samu a duba musu, ko da ma Allah ya sa bai sa yau sun fara yau ba, ko da zuwa gobe ne su dan dai samu dai dan na wannan, muna zaune da su sa aikin komai.
Ba damuwa. Kana Ba matsala.
Ni sun zo sun zama mun nauyi.
Yanzu dama akwai wani wuri aikin da zamu buɗe. Zuwa gobe insha Allah zan tattara musu kayan aikin su gaba ɗaya.
To injiniya, Allah saka da
Yau insha Allah.
Kai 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 kai, da Allah dakata. Dakata da Allah. Wai kai ni da wannan banzan lissafin naku da kuke yi, mu yanzu mun yi ma kalar wanda zaka kawo ka zo ka ce wai mu zaka kawo nan wajen mu zo mu yi wannan aikin. Mun yi ma kala da waɗannan, karfa ka manta ba kai Sabo ka sani mu mun yi karatu.
To ni ma babu abin da a aikin wahala a garin nan babu wanda ban yi ba.
To mu ba za mu yi wannan aikin ba.
To ku sai dai ba za ku ci abinci a garin nan.
Mu ba za mu yi wannan
Nawa kuka zo da shi? Nawa kuka zo da shi? Nawa kuka zo da shi?
Ba za mu yi wannan aikin.
Nawa kuka zo da shi? Gidanku ba ku shegen burin siya.
Kai da mun kai da mun Na Ba za mu yi ba.
Sai shegen burin siya sai iya wai To dole ku Dole sai dai ku bar garin.
Ba za mu yi wannan aikin ba. Ba za mu yi wannan aikin ba.
Haba.
Mu ba za mu yi ba.
Haba injiniya. Haba injiniya. Abin
Kai ashe so kake ka kashe mu.
Kai kawai Sabo kama mamaki. Kai kawai gare sannan za ka mu yana aikin wahala. Kaga mun yi kama da masu aikin wahala ne. Ka zo kawai ka kama mana, mu ba za mu iya wannan aikin ba.
To yanzu
Karkace mun komai Sabo. Karkace mun komai.
Kai ne kankana. Wai su wayannan 'ya'yan suwaye ne?
Kaga malam. Wait. Mu ba 'ya'yan kowa bane, ba 'ya'yan wasu bane mu. Amma dai mun fi ƙarfin mu zo mu yi wannan aikin. Mun gama karatu. Kalle ka fa. Nawa kake samu? Mu da muka taho daga ƙauye mu zo mu tara kuɗi, amma nawa kake samu? Haka za ka zo ka ce wai mu aiki a ƙarƙashin ka har ka bamu mu tara kuɗi.
Ya haƙuri injiniya, da ƙarancin ilimi a tare da kai, dan Allah kai haƙuri.
Karkare na mana hankali.
Kai haƙuri.
Mutanen banza ne.
Mutanen banza.
Amma da ku ba ku mun daidai ba.
Ka sanya za a yi mu je mu wancan aikin, Gambo.
To ta yaya ma za mu yi wancan aiki Aiki wancan.
Haba haba haba. Ni fa hisa ba na son haɗa harƙalla da Sabo.
Ai ni ba ma ba, ai ni ba masu maka haɗa yi.
Allah ne biya dama dai ai ina ga ma wata kaza na kwamuso na a dan iya wuya.
Ai abin da Ai abin da ya kamata a yi kenan.
Yau za mu yi kanar ta Ko ya aka yi ne?
Haka ne fa.
Ina gaya ma ka. Oga, yau ba kuɗi ya za mu yi ne?
Ai kawai ya kake gani za a yi ne?
Ya ba gidan mudi za mu haura ba yau da daren nan.
To a fara mana. Ai abin da ya kamata.
Amma kazan ne ya kamata mu fara gyara tukunna mu dan tsantsame ko ya ne?
Haka ne, abin da ya kamata a yi kenan, ko ba gaskiya ba?
Yi kenan, ba matsala.
A ji a A je a haura.
Da arzona a ciki dan da baka ji. Ai iya wuya ne. Oga ya ja karola.
Ai Gambu, suwaye ne wayancan ne?
Oga, ai kana ce.
Ji a zo mun da su.
Bar ne mu haura.
Mu haura kai.
Ai.
Su waye ku, daga ina kuke?
Ni dai suna na Gambo.
Kai, magana cewa bane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Gaddafi. Kuma mun zo daga wani ƙauye ne da ake kira Matsula. Ko Gambo? Ko? Yau, wayo wayo, inna lillahi wa inna
A kai me ka ku garin nan dan kutumar ubanku? Ba magana nake muku ba?
Kan yanke musu har in ba su yi magana ba.
Inna lillahi, zan yi magana, za mu yi magana. Neman arziki ne fito da mu, oga, ko?
Neman kuɗi dai.
Eh, neman kuɗi. Inna lillahi, neman kuɗi, oga. Neman kuɗi.
A igan buwa nan bai da su ba, shigan mu da su.
An gama, oga.
Wai me muka
Tashi mu tashi mana, ana magana.
Kai kai. A kai Gambo, wannan wai me muka yi?
Kaga wannan sai damuna yake. Iliya, aka yi ne? Ka san fa ni ba na son wasa a harkar nan, in za a harka kawai a harka a buga a kwashe. Ya haka ne? Kawai mu haɗu a inda muke haɗuwa, malam. To shikenan.
Ni fa yunwa nake ji.
Kai Gambo, kai da zaka mutu. Ina kai ina jin yunwa. Kai dai ka san daga ganin mutanen nan ka san dai ba imani ne da su ba. Yanzu nan su kashe mutum su watsar, ba abin da idame su. Kawai ni na ganin ma mutuwa za mu.
Kai dai Gaddafi bakin gaba ya faɗa alkhairi ya tsiya. Saboda me aka dinga faɗa mana wani alƙaba'in? Ni dai ba zan mutu yanzu ba. Sai na koma ƙauye na yi kuɗi na koma ƙauye. Kaga da Sabo iya nan da ba zai bari mu biyo ta layin nan ba tunda ya san wajen.
To ba ƙwaran mu a haka, in ba mu haka ba, ta yaya za mu goge mu san cikin garin nan? Sabo, ba ƙwaran mu faɗa hannun mutanen nan ba da mu je mun gama secondary school mu je mu yi aikin gini mu mutu da ƙuruciyar mu. Haba, Allah ya kuɓutar da mu daga cikin wannan wajen.
Amin ya Allah.
Eh, wayo! Wayo! Wayo Allah na!
Gambo, ka ji wani ihu da nake jiwa?
Na ji sosai kuwa, na ji. Ina ga mutane ne fa suke azabtar da wani ba. Mu dai kan yau ta mu ta zo.
Shike nan Gambo. Ga ka kai ga ka jin keke wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba zan mutu yanzu ba.
Ku je ku ɗauko min guda ɗaya.
Dawo ga! Wayo! Wayo! Wayo Allah! Assalamu alaikum. Ina mutanen cikin garin Magamu da kewaye, to ga dama ta samu.
Domin kuwa mun buɗe muku sabon wajen wankin kaya.
Kamar
bargo, zanin gado, kaya, kai har da mahuluna.
Sannan ba kwa buƙatar kawowa da kanku, kawai ku kira wannan nomba, za ku gan mu nan take.
Za mu karɓa sannan za mu dawo muku da su cikin aminci da yardar Allah.
'Yan Fulani Laundry Service yana nan cikin garin Magamu, Sabon Gari, bakin kasuwa.
Daura da shagon Zaharaddini Sani, 'Yan Fulani Laundry Service domin tsaftace muku tufafinku.